To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa a yanzu fa, daga cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suna ganin ɗan wasa Kylian Mbappe da kuma ɗan wasa Thibaut Courtois su ne kaɗai suke yin ƙoƙari yadda ya dace, suke yin ƙoƙari da aka san su a tun ganiyar su da suke ci, ma'ana su ne 'yan wasan da suke taka leda yadda aka san su a lokacin da suke forming. Amma kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin tana ganin sauran 'yan wasannin kamar deforming ne ko kuma mene kama gaba ɗayan wasannin, babu wani ɗan wasa da yake taka leda a matsayinsa. Kuma mun riga da mun sani abun haka yake. Idan ka ɗauki ɗan wasa Kylian Mbappe, ko a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wannan zura ƙwallayen da yake yi har yanzu yana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, babu wani canji. Haka zalika Thibaut Courtois, ceton ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin nan shi ma da ya saba yana nan yana yi. Amma yanzu ɗan wasa Vini Jr da ya saba goye Real Madrid a baya, me yake yi? Dan wasa Rodrigo me yake? Dan wasa Jude Bellingham shi ma duk ba haka muka san sa. Duk ga 'yan wasanni barkatai a cikin tawagar, duka ba haka ba. Shi yasa ni har kullum nake faɗa muku cewa komai yana da lokaci a ƙwallon kafa. Bai zai ce wai kai kaɗai zaka ringa cin zamani ba, ina, bai zai taɓa yiwuwa ba ƙwallo. Dole idan ka ci zamaninka kaɗan ci kaɗan, abun ya koma kan wasu. So ni abun da na fuskanci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a yanzu, kuma abun da na fi ɗaura kaina, na fi sawa a raina, deforming ne ya kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ta ya za a yi last season mu kare free season, yanzu ma wannan season ɗin a sake ɗauko hanya? Kuma ga dukkanin alamu wannan season ɗin ma abun ya fara munana. Yanzu maganar haɗuwar mu da Barcelona Copa del Rey ma babu ita. So me kenan? Already an riga da an cire mu tun a round of 16. So magana ta gaskiya, ni abun da na fi ɗaukan abun da yake faruwa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a yanzu deforming ne. Kuma yadda zaka ƙara tabbatar da hakan ma, waye mutum ɗaya wanda zaka kama ka zaga? Babu. Yau wasu su kama Vini su zaga, gobe wasu su kama Mbappe su zaga, jibi a kama tawagar gaba ɗaya ce 'yan wasan ne ba sa ƙoƙari a zaga. In wata wasan ta zagayo a ce ai laifin kwaci ne, bai canji mai kyau ba, bai waye waye ba. In ta sake zagayo a ce ai laifin president ɗin ƙungiyoyin ne, sun ki su sai player da ya dace waye waye, sai a rasa ma wa za kama zaga. So wannan shi ke nuna ma deforming kenan. Amma muddin a ce kuma ƙungiya tana ƙoƙari, dole zaka samu 'yan wasa ɗaiɗaiku ne wanda suke yin mistake, ko kuma coach ake samun mistake a wasa ɗaiɗaiku wanda za a kama su a zage su, ba duka ba. Ba wai a ringa canke-canke a rasa ma waye za zaga ba. So magoya baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, mu ƙara haƙuri, ƙwallon kafa lokaci ne. Su waɗannan da muke gani suna ƙoƙari a halin yanzu sun shiga hali da tafi namu, halin da munin tasu tafi namu. So ya kamata muke ba zuciyar mu haƙuri, ƙwallon kafa komai lokaci ne. Sannan kuma mun shige ta ne asali don nishaɗi. Ba mu shiga ƙwallon kafa wai saboda bakin ciki ba. Inda ce saboda bakin ciki ne tun farko ba za mu shiga ƙwallon kafa ba, nishaɗi ne yasa muka shige ta. So idan bakin cikin ta zo kuma, mu ɗauke ta mu aje ta a gefe, mu maida shi ba komai ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya sa mu dace.